Indomi ga da muke ci, da wasu abubuwa nau'i nau'i na abinci da muke ci tare da musulmai, za a haɗa kai duk abin da aka kawo musulmai ci suke yi. Wanda na ƙalubalanta na ce indomi, ci indomi na daga cikin wani yanki na haramun. Wallahi domin tana cutatar da al'ummar musulmi, wanda ba ni na faɗi ba. Akwai babban malamin su wanda malami ne masani kimiyya, wanda ya karanci monosodium, yake ba da labari, wato MSG, yake cewa abinda ake ɗiga ma a cikin indomi saboda ta yi ƙanshi, yace can causing brain damage in newborn, yana kawo cutar ƙwaƙwalwa musamman ma ga ƙananan yara. Wallahi ba ni na faɗi ba. Aka samu wani babban malami ne na kimiyya, shi ma babban likita, marubucin littafi na kimiyoyin zamani, Dr. Russell wato Bailey Locke, Dr. Russell Bailey Locke, yake cewa tana sa kumburin ciki, indomi na haddasa da kumburin ciki ko shakka babu. Haka Dr. Adrian Gross, masanin sinadari, ya yi aiki a cibiyar aiki ta ƙwayoyin haɗa abinci, wallahi na United States of America, yake faɗin cewa akwai wato acid na monosodium MSG, yace ana sa shi cikin indomi domin ta ƙara ƙamshi. Yace wannan acid yana tadda cututtuka, yana sa cututtuka a cikin jiki, wanda yau kuma gashi ya tabbatar da wannan. Wanda ke cin indomi a yau, ku ne ke da basir, mu ne muke da cutar kansa, mu ne muke da cututtuka ga sunan da za ka samu mutum na cin indomi lahiya lau, rana guda ya ci ta hana mai kwana cikin dare. Amma a yau in kai zo ka ce mu mutum akwai abincin da ake buna productive ɗinsu ana kawo muna, musulmanmu sun san da me ake yin su, tare su ake haɗa kai a kawo muna. Yau kalan magi magi nawa gare mu, reko su ajina motuwar sauran maganuka, wallahi dukkansu suke kashe mazakuta, suke kashe maza. Yau mata sun hita suna ta karuwanci, suna zina, mata aure, saboda abin da mazan su ke ci, indomi, magi kala kala. Wallahi za mu biyo su ɗan bayan ɗai, duk sai mu yi bayani da abin da ake yin su. Ka ji wanda ya halatta ilimi ne ko shakka babu, ba ƙirƙirwa aka yi ba. Da musulman ba ake haɗa kai a je a yi oda don su samu abin da za su cin daɗin rayuwar duniya. Bugu da ƙari, na yi bayani akan Maltina, na ce Maltina ko shakka babu, na ce ni a tunanina da kuma bayanina da kuma bayanin da malamai suka yi, wallahi babu shakka Maltina na daga cikin.